Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Za ku saurari wannan karatu wanda ya zo muku daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Wa ba'ad, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba da iko da dama akan wannan tarihi na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wanda aka haɗa shi yanzu awa ɗai-ɗai ɗai-ɗai awa 500 zallan tsantsagoran tarihi na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wanda za a fara gabatar da shi, wanda a baya an faffara da dama aka samu 'yan matsaloli kuma aka sami wato tasgaro a kai, kuma mutum da mun sa rai za a yi, an riga an haɗa shi, za a fara tun daga wannan kasiyan na ɗaya zuwa na biyu zuwa na uku har izuwa ƙwaya 500, wato awa 500, tarihin darajoji da yaƙoƙa da mu'uzozi da karamomi da ɗabi'o'i da hijira da sauran abubuwa da yawa wanda Allah ibe Annabi Muhammadu, wanda Allah bai bai kowa ba a duniya ko a sama, gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa. Allah bai ƙirƙiri wani abu irin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shi yasa muka ga babban abin da za a yi a tsaya a tace a cikin littattafai iri daban-daban, sahihai ingantattu wanda suka darajar manzon Allah iri-iri. Shi yasa muka yi ƙoƙari za a haɗa wannan kasa insha Allahu, kuma dama an yi shi ba tun yanzu ba ake so a gabatar da shi, da an fara sai a samu matsala a studio. To za Allah ya taimaka, gani ga Malam Abba YouTube, saboda haka za a fara wannan ƙasar tun daga na ɗaya zuwa ƙwaya 500. Kuma abin da ya sa muke faɗa, saboda Allah Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis, ya Annabi Muhammadu ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka. Allah ya masa baiwa iri-iri, shi ba ya son faɗa ma Allah ce faɗi. Kuma Allah Ƙur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum, idan ne muku wata kyauta, wata baiwa, wata alfarma, wata daraja, wani girmamawa ne muku, to ku gode mun, in kun gode mun la azidannakum, Allah ce zan ƙara muku. Allah bai mana wata kyauta ba mu a duniya da lahira fiye da ya ɗauko Annabi Muhammadu ibamu mu al'ummarsa ne. A Allah ya game mana, alhamdulillah, ko mun gode wa Allah. Allah mun gode, ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Kuma annabi na cewa an tuhaddisu bi ni'matillah shukran wa tarkuha kufran, ka zantar da ni'imar da Allah ya maka godiya ne ga Allah, amma ka buɗe bakinka ka ki faɗa bujurewa ne, butulci ne ga Allah. To mu alhamdulillah, shi sa muke faɗa, mun ga wani so ɗaya so manzan Allah aka mata goma shi, ya wanne yake ƙauna annabi da safe da rana da daddare, rayuwar rankata kaf akan ƙaunar Annabi Muhammad. Ai na sha faɗa, in baka san ɗan aljanna ba, wannan ɗan aljanna ne, ba gargada a tafiya aljanna ma. To Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Yanzu a fara wannan kaset. Idan mun duba za mu ga Allah subhanahu wata'ala kafin ya ƙirƙira halitta, halitta ba halitta tun daga sama ta ɗaya babu, ba sama ta biyu, ba sama ta uku, ba sama ta huɗu, ba sama ta biyar, ba sama ta shida, ba sama ta bakwai, Babu abin da ake cewa mustawan, babu Sidratul Muntaha, babu aljanna, babu wuta, babu ruwa, ba zafi, ba sanyi, ba gumi, babu komai a sama gaba ɗaya, ba alkursiyu, ba hijabai, ba lauhu, ba kalamu, babu duk halittu gabaki ɗaya na Allah. Abin da kirkiro a can saman babu, tun daga nan har zuwa alkursiyu babu ita, har zuwa al'arshi ba al'arshin, sannan shi kansa Annabi Muhammadu a lokacin babu shi. Kaga halitta halitta babu ita. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya ƙwallon ƙwal ya rufe kansa, ba wanda ya san shi, shi ma bai fito ba, bai ƙirƙiri halitta halitta ba, kuma a lokacin ba lokaci, don kaga shi a lokacin Allah ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba sati, ba kwana, ba wata, ba shekara, ba halitta halitta gaba ɗaya ranka ta kaf babu, ba iskokan nan gaba ki ɗaya da Allah ya ƙirƙiro babu su. Saboda haka babu sama gaba ɗayanta, babu duniya gaba ɗaya, babu alkiyama, babu mutane, ba annabawa, ba mala'iku, ba mursalai, ba aljanu, ba dabbobi, ba tsuntsaye, ba ƙwarika, ba itatuwa, ba ruwa, babu komai, ba hijabai, babu sarari, babu haske, kaga ba alfijir, ba shafaki, ba falaki, ba falaki, dukkan waɗannan Allah bai kirkire su ba. Allah subhanahu wataala yana da fushi kansa, bai fito ba, ya riki sunayensa ɗai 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 ba adadi, amma ya ɗau siffarsa guda 99, siffofin Allah subhanahu wata'ala ta kansu za mu fara. Allah subhanahu wata'ala a siffarsa kaga ba shi da farko, shi Allahu shi zai farar da komai, ba shi da tsakiya, shi ya ƙirƙiro tsakiya, ba shi da ƙarshe, shi zai ƙirƙiro ƙarshe a santa. A sifa ta Allah subhanahu wata'ala baya motsi irin na mutum, baya motsi irin na mala'iku, baya motsi irin na rana ko na wata ko taurari. A tsarin Allah ba kamar hayaki ke sama ba, shi ba kamar ruwa ba ne da yake a ƙasa, ba iska ba ne yake kaɗawa, a ba kamar jikin wahainiya yake ba, duk abin da ya jingina shi ya zama shi, ba haka Allahu yake ba. Shi ya san wannan sifa tasa. A sifa Allah subhanahu wata'ala baya motsi irin motsin halitta dai gaba ɗaya a taƙaice. In an ce al-khaliqu, to shi mai ƙirƙira halitta ne, makaluki na ababen halittarsa ne. Saboda haka Allah baya ɗaukar siffar abin halittarsa ya zama irin wannan abu, babu shi ga baki ɗaya. Allah subhanahu wataala a tsarin siffarsa ba kaman bishiya ba ne, samanta yana rangaji yana marasa, amma kasanta baya motsi, ba bi taro ba shi Allahu a tsarin siffarsa. Sannan Allah subhanahu wataala a siffarsa shi ba mace ba ne, kaji ɗaya. Shi Allah ba namiji ba ne, kaji biyu. Shi ba khunsa mushkilin ba ne a ce mata maza, ba haka yake ba. A sifar Allah subhanahu wataala komai ka taba shi ka ji shi, amma wadda Allah ba a taba shi a ji shi. Allah subhanahu wataala a tsarin siffarsa kaji na gaya ma sai kore komai, ya ce shine Allah da ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mace, ba shi da ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka. Shi Allahu a siffarsa Allah subhanahu wataala ba shi da ɗan uwa, ba mataimaki mai taimaka masa, bai da waziri, ba na'ibi, ba na gaba da Allah, ba shi da na baya. A ce ai daga Allah a mulkin irin na Allah sai shi, ba wannan. Shi ne ake cewa ba shi da na gaba, ba shi da na baya, ba shi da abokin tarayya, ba kini a gare shi abokin sarauta, a'a, ba shi da wazirai wanda in zai abuce ya za a yi, ba shi da wannan. Allah subhanahu wataala a cikin mulkin tsarin siffarsa shi ne ake cewa Allah subhanahu wataala bai da abokin tarayya, shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal tallin tal, ya gagaru kowa, ya ishi kowa, ya buwayi kowa. Shine Allah subhanahu wataala a siffarsa da ya ikirari ice kai bayina, ni ne Allah da ban halicci kaina da kaina ba, ni ko ba halitta ta akai ba, haka aka tadda ni Allahu, ka rayu da ni Allahu, in kashe ka ina Allahu, ni kuma ina nan raye ba na mutuwa. Shi sa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne a sirrin la ilaha illallahu. Allah subhanahu wataala wannan sifa tasa ya riƙe ta, shi ya ƙirƙiro mutuwa yake kashewa, zai raya. Allah subhanahu wataala shi kuma alhayyu ne alƙayyimu, rayayye ne tsayayye da kansa, baya neman taimakon kowa. Shi yasa Allah ya riƙe wannan suna shi kaɗai na Qur'ani, Allahu Samad, shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani. Duk wata buƙata ta annabawa, ta mala'iku, ta mutane, ta aljanu, ta dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, sama ce, ƙasa ce, duniya, lahira, in dai akwai mai buƙata to gun Allah yake zuwa biya ma buƙata. Shi ko Allah baya buƙata a gun kowa. Shine Allah da asifarsa kaga baya bacci, baya gyangyaɗi, baya gajiyawa, ba a sa shi, ba a hana shi, komai daidai ne. Kai za ka yi kuskure, Allah subhanahu wataala yana sama, kana.
Ƙasa zubowa yake karɓa kake. In aljanu da mala'iku da annabawa da mursalai da mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa da sammai da ƙasai da rana da wata da taurari an haɗu gaba ɗaya an bauta ma ice ban ƙaru ba. Inda nake Allahu haka nake Allahu, ba a daɗa ni ba a rage ni. In kuma duk wannan halittun na faɗa sun haɗa an saba Allah ba mai imani, Allah ce ban ragu ba, inda nake Allahu haka kuka tadda ni Allahu, ba a daɗa ni ba a rage. La ilaha illallah. Shi yasa mutane ku daina rigima akan abun da ba ku da sani akan sa. Mu Allah subhanahu wataala ya kimsa mana wasu abubuwa wanda muke wayar da kan jama'a, muke nuna musu cewa shi Allah nan fa guda ɗaya ne, bai da abokin tarayya. Ka sani in kana takama kai kaza ne sai kashe ka kirim ka faɗi ka mutu kuma a ci gaba da harka. To me za a yi? Ba wani abu da za a yi. Dama Allah ya tsaro maka zai kashe ka, bai ce zai baka ba, zai raya ka inda ya so ka rayu, ya kashe ka inda za ka ji a nan gaba inda aka kirkiro mutuwar da tsarinta da yadda take sarrafa jikin ɗan adam da yadda Allah yake kashe bawan nasa. To wannan sifofi na Allah ne subhanahu wata'ala, wanda wa'annan sifofi na Allah ba su rabu kowa ba, shi kaɗai ne mai wannan sifar. In bar da Allah subhanahu wata'ala ba mai wannan sifa. Allah ya rufe kansa da kansa a hijabi 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. Ya rufe kansa rif, ya ce halitta ta ba mai gani na. Allah ya kirkiro hijabai, ya ce wa'annan hijabai ne na mala'iku, ba za ku gansu ba ku annabawa, sai wanda na so i gansu. Wannan hijabi ne na mala'iku wanda annabawa za ku iya ganin su. Wannan hijabi ne na mala'iku, aljanu ba za ku gansu ba. Wannan hijabi ne na mala'iku, mutane ba za ku gansu ba. Wannan hijabi ne na aljanu, mutane ba za ku gansu ba. In an gani wani za ta ɓaci, wani kuma za ta gyaru. To Allah ya tsaro abubuwa iri daban-daban. Allah subhanahu wataala kamar inda na faɗa, abin da yake saman sama babu, ƙasa ƙasa babu, duniya ba ita. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallin ɗin, sai so a san shi, sai ya riƙi sunayen nan guda 99 na ƙur'ani wanda Allah ya bayyana mana su. Sunayen Allah 4,000 ne, 1,000 Allah ya sanarwa kansa, ba wanda ya sani sai shi. 1,000 Allah ya sanar da mala'ikunsa, su kaɗai suka sani. 1,000 Allah ya sanar da annabawansa, su kaɗai suka sani. Kaga 3,000 ke da saura 1,000. 300 izuba a zabura, 300 a attaura, 300 a injila, saura ƙwaya 100. 99 isa a cikin alkurani, ƙwaya ɗaya ya ɗiga a cikin ɗigon baɗin nan da ake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Kaga wannan ɗigon ba duk malamin da yake duniya bai san fasararsa ba, sai da ce bismillahi muna fara karatu da albarkacin sunaye. To ka fasaran ba'un ɗin mana, ai ba wanda ake so ka fasara. Allah ne illa ya kansa a cikin wannan ɗigon ɗan baɗin, wato ba wanda ya san illa nadiran da ake faɗa, sai kai gani. To shi yasa kake ganin shi Allah subhanahu wataala ya gagara bawa ya maganganci, ya gagara bawa ya san shi gaba ɗaya, ya gagara bawa ya ce ai ina bauta Allah dan ya ƙara. A'a, Allah baya karuwa kamar yadda ya faɗa a sifarsa. Saboda haka ƴan uwa, Allah subhanahu wataala ya bar kansa a rufe yanda ya so ya bar shi, ba wanda ya sani. Sai Allah ya so ya kirkiro wani abu da za a san shi. To ta yaya za mu san Allah? Ya sa sunansa albaɗinu, sai ya kirkiro sunansa al'awwalu, al'akiru, al-zahiru, albaɗinu. To kaga sunan Allah guda hudun nan, ya ce shi ne na farko, ma'ana marashin farko, shi ne wanda bai da ƙarshe, shi gashi a fili gashi a ɓoye. To da Allah ya tashi sai ya ce ta ina za a sanni, sai ya ƙirƙiro wani gol, wani demon da kun fayakunu kana fa kana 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 kana, la ilaha illallah, annabi Muhammad kenan. Allah subhanahu wataala da ya kirkiro wannan gol din, sai Allah subhanahu ya mulmula shi, ya saka cikin la ilaha illallah, ya cakuɗa ya cakuɗa ya mulmula, sai ya fitar da mimun, ha'un, mimun, dalun. Allah da ya fitar da wa'annan guda huɗu sai ya bayyana annabi Muhammadu, ma'ana sai ya sa Muhammadu. Da ya sa wannan dalin ya taba sai ta ce Rasulullahi, sai Allah ya kara a wannan sunan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai Allah ya kirkiro hijabai guda 70,000, kowa tun daga na farko annabi fara ibada akan na ɗaya, na biyu, sai da ya kawo hijabi 12. Tun halitta halitta babu, daga Allahu sai annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, shi ne farko halitta Allah. Sai Allah ya ce da manzan Allah, kai ma na baka suna na al-awwalu, Na baka sunana al'akiru, na baka sunana al-zahiru, na baka sunana al-batinu, na baka sunana ar-ra'ufu, na baka sunana ar-rahimu, na baka sunana al-majadu, na baka sunana al-mahmud, na baka sunana irin kajera annabi suna sai da Allah ya fidda suna 70 nasa ya danka annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi yasa kake ganin annabi ya gagaru kowa, ya ishi kowa, shi rahmatan lil alamin ne. Duk abin da Allah ya kirkira manzan Allah rahama ne akan sa, ko menene shi. Shi yasa kake ganin wanda bai san manzan Allah ba, ayya an gama da shi, yayi asara a duniya, yayi asara a lahira, yazo duniya a banza, ya mutu a banza. Allah ya ce khuzuhu fagulluhu summa jahima sallu, ku kama shi mala'iku zamaniya, ku daure shi, ku samu shi a jahima. Saboda me? Ba shi da alaka da Annabi Muhammadu. Duk wanda bai da alaka da manzan Allah, kowa yana gaya maka wallahi alazim in baka san dan wuta ba nuna shi, amma yana da alaka da Annabi Muhammadu, alhamdulillah zai samu dacewa, zai samu nutsuwa, zai samu jin daɗi a ransa. To yasa Allah subhanahu wataala wannan gol da ya kirkiro, Allah subhanahu wataala sai ajiye annaba inda ya so ya ajiye shi. Na gaya ma ba lokaci, halitta halitta babu daga Allahu sai manzon Allah alayhi salatu wasalam. Shi yasa kake ganin wallahi ba wanda zai san annabi, babu shi, ba wanda sai kane annabi Muhammad a wajen daraja. Dama ce la ta'rif haqiqati illa Allah, ba wanda ya san haqiqa ta waye ni sai Allah da ya kirkire ni, ya bani matsayin, ya bani daraja, ya bani albarka, ya bani haske, ya bani buwaya, ya bani alfarma. Ba abin da Allah bai zuba annabi Muhammad ba, ko me shi ya zuba masa. To dan Allah mai wannan sunan, mai wannan girman manzon Allah, in baka riƙe shi ba kai dan uwana me zaka zama? In baka ce yana da daraja ba, ka ce ba shi da albarka, ka ce ba shi da kaza, haka kawai ka janyo kanka bala'i da musifa da magoya bayan ka. To in baka san rahama ba, annabi rahama ne, annabi albarka ne, annabi daraja ne. To shi fa annabi ya fi aljanna. Kai me kake nema aljanna? To shi ya fi aljanna. Aljanna da kake buƙata ya fita, ya fi duniya da abin da ke cikinta, ya fi lahira. Za mu zo gun, za ka ji gwagwarmayar alkiyama. Da kansa Allah ya ce wannan rana ba ta bace ya annabi Muhammadu ta kace. An gaba ko ba gaba ba? To ka je annabi, ka je gaban Allah ba annabi, Allah ya zame ya ce ga ta nan ranar ta kace mun baka ita yau, dan kai za mu tashi alkiyama. Za ka zo gun, za ka ji duk zan ja ma ayin alqur'ani. Ka san wasu haka haka suke gani, to mu kuma da mun yi nutso, mun yi tafiya. Na taɓa faɗa na ce wallahi al'azimu shi annabi ya san ne, ya san ni ubana na san shi, ya san ni na san shi wallahi. Saboda me? Na yi ma wani irin sanin da na fara wallahi ba kowa ne ya san annabi Muhammad kamar yadda na san shi ba. Na san shi, ya san ni na san shi, ni kuma na san na san shi. To magana ba ta kare ba. Shi yasa ga duk wata magana da za mu yi yanzu kawai sai dai in faɗa in ce kaza in ce kaza, wallahi akwai abin da nake faɗa kai baya iya ɗauka akan annabi Muhammad. Mu ku tuni kan ya ɗauka, ya fice nan ma ya sama da haka, saboda mun gano girman annabi alaihi salatu wassalam a halitta Allah ranka ta kaf ba wani abu kamar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To da Allah ya tashi sai suranta annabi Muhammad shi kadai, ya tsara gaɓoɓinsa, la ilaha illallah. Hannun annabi na dama, ka san shi annabi ba shi da dama, ba shi da hagu. Wanda bai san shi ba ne ke cewa ga daman annabi ga hagun annabi, ba jahilci ne. Annabi bai da dama bai da hagu. Allah ya tsara ibada a jikin manzo Allah, a goshin sa nan sai aka tsara la ilaha illallah, a nan ɗinsa aka tsara sallah, a nan ɗinsa aka tsara azumi, a nan ɗinsa aka tsara zakka, a nan ɗinsa aka tsara haji, la ilaha illallah. Kuma dama ga la ilaha illallah ta ma ado, shi yasa Allah yake kallon annabi da duk wannan siffa gaba ɗaya. Saboda haka ba wani abu a fadar la ilaha illallah fiye da manzon Allah. Duk wani abu da ka san za a yi, duk wata ibada da za ka yi wa Allah ta sama, ko mala'ika ne kai ko annabi ne kai mursali, na rantse da Allah in kai ibada in ba manzon Allah, Allah ba zai karɓe ta ba. Na taɓa faɗa na ce in an taɓa bautar Allah ba annabi Muhammad a cikin bautar, ko ta sallah ko azumi ko zakka ko haji ko la ilaha illallah ko ta me, in dai ba manzon Allah aka yi ta aka karɓa, wallahi ba ita ibadas. Wata ibada ma fa sai dai Allah ce da annabi faɗa musu, gaya musu. Shi annabi ne zai fada dokar, ba Allah ne zai ba da ita ba, tare da wa bawan Allah ne. Mun san wannan, ba mu taɓa cewa manzon Allah Allah ba ne ko dan uwan Allah, babu shi. Allah ya kirkiro shi, ya ba shi girman, ya ba shi matsayin, ya ba shi daraja, ya ba shi yadda, ya ba shi haske, ya ba shi annabta, ya kirkiro shi a farko, kuma ya ce za a yi zamu da a farkon da tsakiya da ƙarshe, duk da kai za mu tafi, ko mun ɗauke ka ba duniya da kai za a tafi. Ba haka ake ciki ba. Annabi ya fati ba, ba a sa shi a kiran sallah, bai fati ba, ba a sa shi a iqama, bai fati ba, ba a sa shi a cikin sallah kanta. In ka zo tayya ba za ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u, ba za ka faɗa ba. A ɗaurin aure sai da sunan manzo Allah, in suna za ka yi sai da sunan manzo Allah, limamin juma'a in zai huɗu ba sai da manzon Allah.
In za a ce sallar gawa, karatun gawar sai da sunan manzan Allah, in an yi sallama sai da sunan manzan Allah, kabari in za a saka, in an ce man rabbuka za a ce man nabiyuka. La ilaha illallah. Annabin da sai da shi za a yi addini, in ba shi ba addini gaba ɗaya. To wannan isan wannan da annabi ai ya gama. Wannan bai san annabi da wannan ba, ai an gama da shi, an gama da shi. Allah ba buƙatar kawai agunka. To wannan ta sa ‘yan uwa muka yi ƙoƙarin wannan kaset guda ɗai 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 ƙwaya awa 500 ne na Annabi Muhammadu, hadiya ga ruhin manzon Allah. Ba dan ka ban wani abu ba, abin da za ka iya bani akan wannan tafiyar kawai ni annabi nake kallo kawai. In ka ga ka ban wani abu, to sai dai in dan kadarin Annabi Muhammad ka ce ga wani abu na manzon Allah ai kaza, to za a yi wannan. Amma ka ban wai dan wani abu ba shi a gabana, abin da yake zuciyar nan ta wallahi Annabi Muhammadu ne. Abin da yake idona nake kallon girmansa kawai Annabi Muhammadu ne, shi kada na sa a gaba. Kuma alhamdulillah ya isa mu komai. Dan annabi madafa ne, mahaifiyarsa da za ta ba duniya sa ta ce gashi nan zan bar muku shi, madafa alhairi ne wanda duk injin gina da shi zai samu alhairin duniya da lahira. Haka ta faɗa sai da Amina radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara mata rahama. Kaga idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu ta'ala ya suranta gaɓoɓin manzon Allah, ya suranta tsarin jikin gabar annabi, Allah ya miƙar da ita sanɓal. La ilaha illallah. Allah bai taɓa seta gaba ta setu, isuranta sura ta setu, jeranta jiki ya gantsareren jiki, ba gantsarwa, ba lankwashe lankwashe, ba karkace karkace. In yana tafiya annabi san balale ne. Allah ya tsara shi, ya kera shi. Allah bai taɓa kera wani abu da kumfai kuni kamar jikin annabi Muhammadu ba. Shine fa wannan in ya zauna sai ya fi kyau, in yi tsuguna ya fi kyau, in yi kashin gide la ilaha dan da shi, la ilaha illallah. Annabi da kyau ice. Idan ya miƙe tsaye sai ka gan shi zarkalelai, komai nasa yayi kamar yadda yake so, haka Allah ya kirkire shi. To kuma yadda Allah yake so din haka yi manzan Allah. Ka san ko yaya Allah da ya gama kera annabi sai ya ce to ni Allah daga kanka na gama halitta, ba zan irin ka ba, na rufe, ba zan kamar ka ba, na rufe, ba zan ma abokin tarayya ba, na rufe, ba zan wani mai daraja irin ka a gona ba, na rufe, komai zan yi dan kai ne, a san ka an san ni, in ba a san ka ba a san ni ba, kai zan sa a gaba. Ni Allahu ya Muhammad ne imani da kai, kai bawa na ne, amma ne imani da kai. Duk wata halitta ta annaba za su yi min imani da kai, manzanni su imani da kai, mala'iku su imani da kai, a'a mutane su imani da kai, aljanu su imani da kai, rana wata taurari su imani da kai, ruwa da iskokai su imani da kai, aljanu, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa su imani da kai, bayina ne. Kowa sai ya durƙusa gaban Annabi Muhammad, sai imani da manzon Allah. In bai imani da annabi ƙarya yake wannan abun, wallahi ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. Allah ya kera annabi Muhammad tun ba a lokacin, ya tsara shi lokacin da ba lokaci kamar inda na faɗa, ya kera shi, ya keru, ya keru. Allah ya kalli annabi Muhammad ya kai ce yawa ni ne wanda bana kuskure, ni Allahu na kera ka, ba abin da zai fi ka. Sai Allah ya kirkiro kyau guda 100, ya ɗauce sa inda tara, sai ya jera a jikin annabi Muhammadu. Goshin annabin ka kalle shi kyalli yake yi, fari da kanai da kira Allahu. Gashin kan manzon Allah nan Allah irin gazo da shi, nan ma irin gazo izo nan ya kwanta, i ba ishin buɗo shi, in iska tana kada kan annabi yar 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 yar. La ilaha illallah. Allah ka samu kan nan na annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Allah ya shimfiɗa wa fuska, idansa dara dara, gidansa gadar gadar, kunnensa a lankwashe a kwance, malam kuncin nan nasa dan lele fari mai kyau tsayayye, ba tudu ba kuri ba lokon ido, hancinsa zarkaɗe ne zan tsare ne, haƙoransa Allah ya jera su da kansa fa, Allah ya daidaita haƙoran bakin annabi Muhammadu. Ka san ko Allah baya kuskure, ya jera haƙoran annabi na sama, ya jera na ƙasa, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba, haka Allah ya tsara bakin annabi. Sannan ya sa mai ilimai iri-iri akan harshen manzo sallallahu alaihi wasallama. Annabi in ya buɗe baki na magana ba a gano harshensa gaba ɗaya, amma in yi haka da harshensa ba ka ganin sa gaba ɗaya. Kyalli ne da haske ike fita daga tsakanin bakin wushirya annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Saboda me? Allah ya kirkiro da gwal ne, shine ake cewa jauhari. Muhammadu bashar la kal bashar bal huwa al-yaqutu bainal hajar. Annabi Muhammad kenan alayhi salatu wassalam. Allah ya tsaro ainihin fuskar manzon Allah tana kyalli tana sheki ta idan annabi ko kala huɗu ne. Farko akwai gidan sama da ƙasa, in annabi ya rufe ta kamar a buɗe take, in ya buɗe ta kamar a rufe take, yanda ike so annabi haka ike da idansa. Shi yasa ido ne da ike ganin komai. Kaga idansa ya ga mala'iku, ya ga aljanu na sama da na ƙasa da na baya da na gaba, ya gani ta gaba, ya gani ta baya, ya gani ta dama, ya gani ta ɗaya daman nasa. Annabi Muhammadu kenan, ya ga Allah, ya ga mala'iku, ya ga annaba iri iri, ba abin da manzo Allah baya gani. To wannan idan Kamar ido ne? Ba kamar ido ba ne, shi daban gidan nasa yake annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Saboda haka idan manzon Allah daban yake. Allah ma ido dara dara, farin fari kakal kakal kakal, kamar nono, ya fi nono waye nono. Kuma bakin baki wuli ya fi gawayi, yana shainin yana kyalkyali. A tsakiyar bakin sai Allah ya isa ma wani kore, a cikin koren sai Allah ya sa wani ja, wani gol. Allah ya sa ma ya ce da wannan gol din zaka rinka ganin mu, da wannan gol din za ga mala'iku, da wannan gol din za ga aljanu kaga dama, da wannan gol din za ga gaba kamar a baya. La ilaha illallah, annabi Muhammadu kenan. Allah ya tsaro idansa. Sannan kamar in na gaya ma wuyansa sabbalele, ba karkace wuyan annabi Muhammadu, ba mu kogaro irin wannan nawa ka gan shi ba. Annabi Muhammadu ba wannan sambal wuyansa kamar gol, malam ce kamar azurfa, kamar lu'ulu, kamar demon. Allah ya goge wuyan annabi malam. In ka to ta baya nan kamar ta gaba ne, ta gefensa nan kamar ta nan ne, ta nan kamar ta nan, haka ɓoye manzo Allah ke san balale. Idan yi jere a cikin mutane daga ne zaka ce ga annabi Muhammad ce shi, an gaya ma shi ba a zuwa ka tambaya a gun kada haka zaka ce wancan ne manzon Allah, saboda komai ya fi kowa. Ka duba kyau fa, na ce ma 100 ne, Allah ya ɗauke 99 ya manna annabi, ya ɗauki guda ɗayan ya raba shi 10, tara aka bai Yusuf, ɗaya raba halittu gaba ɗaya. Duk wani ƙaƙale ƙaƙale da zaka yi, ka sa kaya ka ce yayi kyau, kai haka da Allah na yi kyau a wannan ƙwaya ɗayan ne fa aka raba duniya gaba ɗaya. In kana so kamo annabi sai an raba, sai an tattaro kyan mutanen duniya so 100 ba ɗaya, amma na ma kai kaɗai ka annabi za yi kuwa?
Na.
Ko so ɗaya an tattare mutanen duniya a baka waye kai? Amma shi annabi Muhammad haka Allah ya tsara shi, ya tsara kansa, ya tsara buwayarsa. Kafaɗan nan ɗin annabi ba tafi wannan ba, wannan ba tafi wannan ba, ta jeru ta setu da setawar Allah subhanahu wa ta'ala ta kun kunu. Kirjin annabi da bayansa daidai suke, cikin annabi da kirjinsa daidai suke. Shi baya tumbi haka, shi bai gantsare haka ba. Kai kuma shiga wanka kai kallon kantara, shiga wanka ka ga nan ka koma ɗaya can ka kantare ka yi kaza. Shi ko annabi Muhammad har ya shekara 63, billahi in ya taɓo san balele ne, ba gantsarwa ba lankwaso, miƙaƙƙe ne. Kowace gaba tasa Allah ya dirar da ita yanda Allah yake so, haka ya tsara jikin gaɓoɓin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Haka nan ɗin annabi ƙasan ƙirjinsa, ƙasan cikinsa a sanɓale yake, gwiwarsa nan ta miƙe, ba za ka ce ga irin gwiwa kai haka te baki ko te tudu, babu anan. Haka nan ɗin bayansa haka yake, haka mazaunansa, haka cinyarsa can ƙaba, haka ƴan yatsunsa zara zara, gaɗar gaɗar, wannan tsagar gaɗar gaɗar, tsaga kafarsa gaɗar gaɗar, ɗan yatsunsa gaɗar gaɗar, ya miƙu. In ya tona haka, la ilaha illallah, billahi lazi in ya taka dutse sai dutsen ya fashe fas. Idan ya taka ƙasa turɓaya, ƙasar ƙarya take ta nuna sawun annabi Muhammadu. In manzo Allah ya shiga rana, ya shiga rana, rana ƙarya take ta nuna inuwar manzon Allah. In ya shiga haske, ƙarya haske yake ya nuna inuwar manzon. To ai shi haske ne, ka taɓa ganin haske ya yi duhu? To shi manzo Allah haske ne, baya inuwa, baya yi. Kuda bai taɓa dira a jikin rigarsa in ya aje bari tana jikinsa, bai taɓa kaki ya tofa ba. In kaga yayi dan a nuna jama'a ne a ga kakin annabi ba irin na kowa ba ne. In ya ka sai sahabbai su yaka, la ilaha illallah. Kowa so yake ya tofa hannunsa, ya shafa a fuskarsa, ya mulka jikinsa, sai kafi wancan kanshi, kafi wancan kyau. Akwai wani mummuna da ya fa da annabi alaihi salatu wasalam, yace ya rasulullahi, wallahi ko ina na danyi, amma hanci na ne nan ya lotsa can ya kulmaɗe. Sai aka ce kai ƙoƙari ruwan alwallarsa da ake rigima ne muka wanke fuskar kai kallo. Billahi lazi ana cikin alwallas sai haka da hannunsa aka ce ka tsaya araba, ya ce na kin tsaya araba a ba ninawa. Zura hannunsa da ya ɗebo ishafa a fuskarsa yana haka, sai ga hanci ya fito zarkaɗe ne. Aka ce tafi gida ka duba mai rata mudubi. Yana zuwa iduba ce a'a, wannan wani irin annabi ne, in mun yi alwala zunubi yana fita, amma shi idan ya fita magani ne da abin da kake so yake fita daga jikin gwalagwalan annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Annabi shi kadai Allah ya wannan alfarmas. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gama tsara annabi, sai ya je shi a hijabi na kudrati. Annabi izauna, Allah ikalle shi, ya ce ni Allah na gama halitta a kanka, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaji fa Allah da kan annabi ya gama halitta rankata kaf an kare ta, kowa a ƙarƙashin ka zai zauna, ni kaɗai ne a saman ka, ni Allah. Ka ji matsayin manzo Allah, komai yana ƙasansa, komai ina ƙasansa, mala'ika yana ƙasansa, mursalin mala'ika yana ƙasan annabi, annabi yana ƙasan manzan Allah, mursalin yana ƙasan manzan Allah, bare mutane, bare kai mutum da ɗan ƙila wakala. Komai yana ƙarƙashin annabi Muhammadu, abin da yake saman manzan Allah Allah ne kawai. Shi sa komai Allah ya ce naka ne, ni ma Allah naka ne. To kuma ka ga me kake nema, me kake buƙata? Komai Allah ya ce na manzan Allah ne alaihi salatu wassalam.
To Allah subhanahu wataala da ya tashi yana so in nuna gwanintarsa da buwayarsa da isarsa, yana so i bayyana ya kirkiro halitta halitta. Bayan ya fidda manzo Allah, sai Allah ya tsaro to za mu halicci halitta daga jikin guminka, ba za ma mu halitta daga jikin hasken ka ba, kai da haske ne ka da gol, amma zan kirkiro halitta halitta daga jikin gumin hasken ka. Allah subhanahu wataala hijabin nan da ya sa kansa 70,000 ya yaye, nan ma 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 70,000 ya yaye, i fito tinkin tsuran zatin Allahu i bayyana. Annabi Muhammad i kalle shi haka yace ni ne ubangijinka, kai bawa na ne amma baka maka a gona. Sai annabi haka sai ya gumi far 99 gumin annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Na me? Na jin kunya sarki Allahu. Allah ya ce to wannan gumin naka da shi zamu kirkiro halitta halitta mu sanar da ita mu muka halicce ta amma dan kai. Kaji wanda Allah subhanahu wataala yi. To dan uwa, in baka riƙe annabi ba, baka so manzon Allah ba, baka kiyaye darajar manzon Allah ba, ka nemo wani gani gani haka, Allah ya sa shi a gaba, mala'iku sun sa shi a gaba, annaba sun sa shi a gaba, manzanni sun sa shi a gaba, ai kai asara a duniya, kai asara a lahira. Na sai a gaya ma wannan. Amma ka riƙe manzon Allah, ko ƴan kusakurai kai, ko ƴan sabanni kai, Allah ya kalli kimar annabi a wajenka sai ya yafe ma, ya ƙyale ka. Ba mai cewa Allah dan me, sai ya ce na ƙyale ka ne dan habibi rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi. Wannan gumin haske na jikin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ƙwaya 99 da su Allah ya tsaro zai kirkiro halitta ba ma daga jikin hasken annabin ba alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ya ɗauki ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam sai ya ƙirƙiro wato ainihin alƙalami. Alƙalami shine na farkon halitta. Alƙalamin Allah yana da tsaga guda huɗu, saɓanin tsaga alƙalam mai tsaga guda biyu. Shi na Allah kuma kowace tsaga ɗaya tsawon alƙalamin ya kai mahudar rana da mafaɗarta, ya kai kudu da arewa. Faɗin tsawon alƙalamin Allah subhanahu wata'ala mai tsaga guda huɗu. Wannan alƙalamin shine na biyan halitta bayan ƙirƙiro sirrin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah ya tanada alƙalami. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam sai halicci lauhul mahfuz, allan Allah wanda Allah zai kiyaye komai a jikinsa, ba don mantuwa ba Allah ya riƙe Allah, a'a, don ya nuna ikonsa da mulkinsa da isarsa. Allah nan na Allah subhanahu wata'ala yana da fuska takwas, saɓanin me? Saɓanin Allahnmu mai fuska guda biyu. Shi na Allah fuska takwas ne da shi. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da alƙalamin hau jikin Allahn, ya abun da zan yi a farko in fara da shi a tsakiya da ƙarshe. Alƙalamin ya dira akan Allahn sai ya kama rubutu ƙyas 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 ƙyas, da ƙudurar Allah da sirrin Allah da umarnin Allah da ya bi alƙalamin. Sannan ba mala'iku, ba za ce mala'iku sa suka, a'a, shi alƙalamin da kun fai kuna aka ba shi umarni i ci gaba da rubuta abin da Allah subhanahu wata'ala yake so a rubuta, ya rubuta. Shi sa duk halitta Allah kaf tun daga farkonta har tsakiya har ƙarshe, wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ya ce kowane abu mun rubuta shi, mun tsara shi ne a rubuce. Da kaga ya zo dama tuni lauhul mahfuz, alƙalamin Allah ya rubuta a jiki. Allah subhanahu wataala ya riƙi wannan alƙalami, ya riƙi wannan allo, shine na ukun halitta, wato shi kenan lauhul mahfuz. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam sai ya halicci mai al'arshinsa. Al'arshin nan na Allah subhanahu wataala gado ne. Gadon nan yana da kai, akan nan na gado yana da ido, yana da kunne, yana da baki, yana da hanci. Annan Allah, ai wannan al'arshin Allah yana da fuka-fukai, yana da ƙafafuwa, yana da jela. To shi wannan al'arshi na Allahu, Allah ya ƙirƙire shi don ya nuna girmansa da buwayarsa da isarsa da hukuncinsa. Allah ba ya riƙi gadon ne don ya hau kwanta ba. Shi sa Alƙur'an da Allah ce Ar-Rahman alal arsi istawa, Allah ya daidaita akan al'arshinsa irin daidaiton da idace da siffarsa da zatinsa. Imamu na Malik an tambaye shi yake cewa in Allah ya faɗa abu Faɗa ka shige iya wajen. Kai wa Allah karambani ka ce Allah ina zaune bai da mazauni, Allah misali bai da abun zama bare i zauna, shi Allah bai da kafa bare tsaya akan gadon, bai da dama bare kwanta a dama, bai da hagu bare kwanta a hagu, bai da baya bare i rigingine, bai da ciki bare i da ciki. To aya zaka ce Allah subhanahu wataala yayi akan wannan gadon? Shi yasa Imamu na Malik yake cewa kaifiyatun majahulun. Duk wanda ya ce ga yanda Allah ya akan gadon jahilci ne, ƙarya ke. Haka Imamu na Malik radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Idan kuma ka ce ainihin tambaya akai kuma bid'a ne, yaya Allah ya akan gadon? Imamu na Malik ce wannan bid'a ne, an gane, wato su'alu anu bid'atun, tambayar yanda Allah ya bid'a ne. Amma in Allah ya sifata kansa akan abu to ka bar shi a yanda Allah ya sifata. Abdullahi dan Abbas ya tambaye manzo Allah, annabi ya hau kan al'arshi, ya taka al'arshin, ya zauna kan al'arshi, ya tambaye al'arshin, ya ce al'arshi, ya ce ya annabi rahama, ya ce ina son tambaye ka, ya ce bismillah, tambaye ni ya annabi rahama. Ya ce ya Allah yake? Ya ce ai ban taɓa ganin Allahu ba, ba a kaina yake a kwance ba, ba a kaina yake a zaune ba, ba a kaina yake a tsaye ba, ba a kaina yake a kashin gida dama ko hagu ko gaba ko ba ba, ni ban taɓa ganin shi Allahu ba, ya riƙe ni dai gadansa. To kaji kai mai karambani. Shi yasa ba a so in ka ce Allah na kan al'arshi. Ai Abdullahi dan Abbas ya tambaya annabi, ya ce ya nabi Allah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa samawati wal ardi? Wai ina ubangijin mu ike ya kasance tun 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 azal azal fil azal can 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 can, aya i kasance, aya ike? Sai ya ce ya dan Abbas, kana fil gamam, Allah ya kasance akan girgije, fauqahu hawa'un wa tatahu hawa'un, samansa girgid iska, ƙasansa iska. Sai ce ya nabi Allah, sadda babu sama babu ƙasa, ma'ana ba girgijen sama ba na ƙasa, ba iskar sama ba ta ƙasa, ba gaba ba yamma ba kudu ba arewa ba tsakiya, a ina Allah yake? Yace sannu sannu in na matsa ka daga nan ba za ka gane komai ba. Shi yasa ƴan uwa, in ka ce Allah yana al'arshi, to sadda ba al'arshin shi Allah ina yake? Ga mu. Ai al'arshin daga baya Allah ya kirkire ta, ko sa'arsa ce, bai wasa ce ya kirkire ta. In ka ce Allah yana kan, sai ya ce to da Allah sadda ba al'arshin a ina Allahu yake? Kai ma baka shina ba. Saboda kan Allah ya sifata kansa, faɗi ka shige iya wannan gun. Allah subhanahu wata'ala ya riƙe al'arshinsa. Al'arshin nan yana da ƙafafuwa guda takwas, kowace ƙafa ɗaya kaurinta ya kai duniya 70,000. 70,000, la ilaha illallah. Ka ji ba kaurin ƙafa al'arshin kawai guda ɗaya, kuma guda takwas ne, ya kai ninkin duniya 70,000, 70,000 so takwas. Ina za ka nemo ta? Babu. Shi yasa kaga an ce nan duniya ai karama ce, yar cakulkula ce, yar gutsula ce a gun Allah subhanahu wata'ala. Wannan duniya da ke ganin ta ita ce karama. Shi yasa Allah ya kiranta a duniya, a duniya ko ma ba ai karama akan lahira. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya riki wannan gadan gadansa. Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci ruwa, wani irin girgije Allah iya halitta ɗuma-ɗuma. Kowane gudan girgije guda ɗaya wallahi in ya faɗo duniya ba inda zai sauka. Allah ya tara su a waje takwas, isa ƙafa al'arshin nan guda ɗaya ɗaya guda takwas, kowane ruwa ya riƙe wannan ainihin ƙafar gadon al'arshi. Shi kuma wannan ruwan a ina yake? Allah subhanahu wata'ala ya fitar da sunayensa. Me sunansa wanda ya riƙe wannan ruwan? Shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi akai. Shi kansa wannan ruwan yana zaune ne akan ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Gadon kuma yana kan me? Yana kan wannan ainihin ruwan. Sannan ita wannan kudura ta Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai ya ƙirƙiro wasu mala'iku, ya ce ku ɗauki al'arshin. Su kuma suka ɗauki, su ne hamalatul arshi, su ake cewa arrauhaniyuna, sunan yarensu arruhaniyawa sunansu. Shi yasa annabi mutum ya ce yana da ruhanai, ce da Allah tsaya tsaya, kakkata da hankalinka. Arrauhani fa mala'ika ne, ko mala'ikun Allah kowa sani, la sunan la ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba wanda ya isa ya biya mala'ika umarni, babu shi in ba annabi ba ne. Annabi ma Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam shi zai ce ku yi, su yi, ku bari, ku bari. Haka Allah ya ba su dokar akan Annabi alaihi salatu wasalam. Amma mutum ka ce kana da ruhani, to ruhanin nan mala'iku ne.
Ya aka ka mallaki mala'ika? Ba za ka iya mallakarsa ba. Wannan ko da yake ka in ƙyale su, yan neman abinci ne. A to yan neman abinci ne ai. In mutum yana neman abinci sai ka ƙyale shi, amma ka ce kana da ruhani sai mu ce mala'iku ne fa dakaru a fadar la ilaha illallah, su suke ɗauke da al'arshin Allah. Ƙafarsu sai Allah ya ce su nutsa ta a cikin wannan ruwan, shi wannan ruwan yana ƙarƙashin ƙafarsu, su kuma suna ɗauke da al'arshin Allah, su ne hamalatul arshi. Kuma su wannan mala'iku masu girman halitta ne, ka ji da girman al'arshin ga masu ɗaukarsa. Ƙasansu kuma sirrin la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To kaga nan Allah subhanahu ta'ala ya yi ikonsa, ya yi mulkinsa, ya yi isarsa, ya bai mala'iku su riƙe. Allah kuma ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ƙirƙiro wato ainihin rahamarsa. Rahamar nan ta Allah subhanahu ta'ala ita ce aljanna. Allah ba a sanda Allah ya ƙirƙiri aljanna ba mala'iku, Allah sai ya ce rahamata fari kanki da kanki ɗau, sai jannatu adanin ta kunnu, ita ce farkon aljanna a gun sarki Allah. Jannatu adanin, jannatu adanin ɗin nan Allah ce ta gina kanta da kanta, ta rinka gini tashi gini yana tashin gini, ginin kun fa yakunu kana fa kana kana, gini yana ta na kudurar Allah, sai da ta shekara 1000 tana yaɗo ginin gold, demon, daham, lu'ulu'i, zabarjadin, marjani, irin wannan ginin ne irin ka tashin gini, gini ina tashin gini, irin ginin kun fa yakunu. Shekara 1000 Allah ce kuma 1000, ta sake shekara 1000 kuma 1000, ta sake 1000, ice ki je ki gini sai kin tadda ƙarshen rahamata. Rahama Allah ba a tadda ita. Shi yasa dan uwa tsaya ka ji. Kaga aljannan nan duk da za mu zo kanta ba dan haska kama. Ita aljannan nan jannatu adani ita ce ta tsirar da jannatul huldi, jannatul uliya, jannatul jalali, jannatul ma'awa, jannatul na'imi, jannatul rayyanu, har zuwa jannatul firdausi. An gane wa'annan aljanna ita adanin ɗin nan kaga takwas kenan na gaya ma. To waccan ta farkon ita Allah ya kirkiro sai ta watso wa'annan gaba ɗaya da ƙudurar Allah. Allah subhanahu wataala aljannan nan da ya kirkire ta ba ya dan kansa ba, Allah ba zai shiga aljanna ba. Mala'iku in sun shiga aljanna ba sa jin daɗi na aljanna, in sun shiga wuta ba sa jin zafi na wutar. Allah ya kirkiro aljanna dan kai ɗan Adam, dan kai mutum Allah ya kirkira aljannan nan da Allah ya ba subhanahu wataala. In zaka shiga tana da matattakala guda bakwai. Na taɓa faɗa in jaddada maka ɗan uwa, dan ka tsaya tsayuwar dare ka nemi aljanna, ka riƙe Allah, ka riƙe alƙur'ani, ka riƙe ƙaunar Annabi Muhammadu, ka riƙe salatin manzon Allah, wa waqiruhu wa azimuhu. Lalle ka riƙe girman Annabi da jin nauyin manzon Allah dan ka samu aljanna. Aljanna nan in ka zo matattakala ta farko in ka taka ta, ko da kai gajere ne, wato a ce gajere ne kai, sai ta zuƙe gajartarka, sai ta turo maka tsawo zira'i 60 irin zira'in Annabi Adam. Duk ɗan aljanna ba gajere iri na ɗin nan, babu gajere iri na. Ai ni gajere ne ko? To ba ɗan aljanna gajere, babu mutuwar siɗi, sai dogo zira'i 60. Ko da dunkulalle ne kai haka, to wallahi tallahi kana shiga aljanna za a baka girma irin na Annabi Adam zira'i 60 a ciki zaka shiga aljanna. Sannan in kai shekara 1000 ko shekara 4000 ko shekara 3000 ko shekara 40,000 kai, za a mai da kai ɗan shekara 40, ba za ka ƙara sakan ba akan wannan shekarun da Allah zai baka. Allah zai ɗauki rayuwa irin tasa yi baka, za ka rayu, ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba. To kaji ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka samu aljanna, kar ka sake ka zo duniya ga manzan Allah, ga alƙur'ani. Allah subhanahu wataala duk wannan da ya karanto maka, ya turo maka dan ka riƙe, ka samu rahama Allah, kai wa kanka ganganci ka mutu ba wa'annan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu matsala, ka zo duniya a banza, ka mutu a banza, kai asara a banza, a gaban Allah a banza, a tattara ka a jefa ka a cikin wuta. Dan uwa, ka kai wannan, ka tsaya ka buɗe memorin ƙwaƙwalwarka, na sha faɗa, ka ɗauki ƙaunar Annabi da san manzan Allah da kuma jin nauyin Annabi da girmama Annabi da yabon manzan Allah ka sa a jikinka, da salatin manzan Allah ka sa a zuciyarka, harshen ka ya zama ɗanye akan faɗar manzan Allah. Dare Annabi, rana Annabi, yamma Annabi, dare Annabi. To ka samu dacewa a gun Allah subhanahu wataala. Dama manzan Allah yana cewa inna aulan nasi bi yawmal qiyamati akatharuhum salatu alayya.
Mafifitan mutane a ran alkiyama a gabana wanda ya fi kowa mun salati. Kuma annabi ce albakilu man zikirtu indahu falam yusalli alayya. Marowaci cikakke wanda aka faɗi sunan Annabi Muhammadu ya gumna wakinsa bai manzan Allah salati ba. In kana neman marowaci to ka nemi wannan. To kaga dan uwa, ya kamata ka tsaya ka seta kwakwalwarka. Wannan duniyar ba a dawoma cikinta. Yau muna ciki gashi annaba 100,000 da 20,000 da 4,000 sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annaba 313 sun koma ga Allah, illa kalilan guda uku ne ma kawai. Akwai Annabi Isa zai dawo nan gaba, akwai Annabi Hadur yana nan, akwai Annabi Iliyasa yana nan, su ma za su zo za su mutu. Wa Allah zai bari? Ba wanda Allah zai bari. Da Allah zai ƙyale wani dan ƙaunar shi da shi, da san da ike masa, da girmansa da ya bashi, da martabar da ya bashi, da hidimar da Allah yake masa, da jinnawan da Allah yake masa, da sa shi a gaba da yayi, da Allah ya bar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Amma alƙawarin Allah ya turo aka gaya annabi lokaci yayi, zaka zo ko zaka zauna? Ice zan togun ka ya arhamar rahimina, na isar da aikenka, ina shauki in dawo ga Ubangiji na. To annabi ya koma ga Allah, kai waye kai da zaka zauna a duniya? Ka tsaya ka nutsu, in tana gigita ka tana kumbura ka, sauke ya haƙuri. Wanda suka fi ka girma sun tafi, in fitinanne ne kai akwai fitinannu a baya sun tauba a maganar su. Saboda haka wajibi ne ka tsaya ka nutsu, ka san Allah subhanahu wata'ala, Allah ne wanda ima baiwa ima ka annabi alaihi salatu wasalam. To kaga wannan matattakala ta ɗaya kenan. In ka taka matattakala ta biyu, sai ta zuƙe maka kyawunka kowane iri ne, sai ta baka kyawu irin na Annabi Yusuf, ɗan Annabi Yaquba, jikan Annabi Ishaqa, jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Duk ɗan aljanna da kyan Annabi Yusuf yake shiga aljanna. Kuma na taɓa bayani, ba an jaddada maka, kyau guda 100 Allah ya ƙirƙira, 99 imanna a jikin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, guda ɗaya Allah ya raba shi 10, tara yi manna Annabi Yusufa, ɗaya raba mutanen duniya tsakanin mutane, ma'ana tsakanin Larabawa da Yahudawa da Nasara da Indiyawa. Bare kai Bahaushe baki, wallahi mu baƙaƙe ne, bare ma kai baki. To amma baki akwai mai ɗan kyau kaɗan haka. Eh, akwai mai ɗan kyau kaɗan baki. To duk irin wannan kyan a tattaro su na duniya a sa mutum ɗaya sau tara, sannan za a kamo kyan Annabi Yusuf ba. Shi kuma sai an ninka shi 100 ya kamo Annabi Muhammad, ko ba a kamo manzon Allah alaihi salatu wassalam. To kaga dan uwa, kakka da wannan rahama, wannan afuwa, wannan gafara, wannan daraja ta baka. Allah ya gaya ma an sake isan ma da sako. Annabi ya ce ballig anni walau aya, ku isan mun da sako ko da aya ɗaya ce. To kaga ƴan uwa, dan uwa a nan wannan matattakala ta biyu, ka ji abin da za ta yi ma. Matattakala ta uku, kana takawa sai ta zuƙe ɗabi'arka, ta cire ɗabi'arka, ta baka ɗabi'a tatacciya, tsarkakakkiya, fiyo, la ilaha illallah. Ɗabi'a Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, wanda ba taɓa ganin irin ta a duniya ba, ko a gun annabi ko a gun mala'ika, ba su taɓa ɗabi'a irin ta manzo Allah ba. Shi daban Allah ibashi. To me ɗabi'a annabi? Khuluqul Qur'an, ɗabi'arsa gaba ɗaya alqur'ani ce, haka Allah ya ce, haka manzo Allah ya faɗa. Ɗabi'an manzo Allah alqur'ani. Ka ko wanda aka ce yana da ɗabi'a ta Allah, Qur'ani ba Allah ba ne, aka ce yana da ɗabi'a, to an gama ai. Ɗabi'a manzo Allah, ɗabi'a Ar-Rahman. To a ce irin wannan ɗabi'a za a baka, ka ji tatacciyar zuciya, wankakkiyar zuciya, tsarkakakkiyar zuciya, farar zuciya, zuciyar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Irin wannan ɗabi'ar da ba haƙo ba komai, gare gare, irin ta ɗauko a cusa ma a ce shiga aljanna da ita. To yanzu dan uwa, dan Allah dan Annabi, a ce ga wata ɗabi'a ko ba ta annabi ba, ta wani mutumin kirki ce, a ce ai yana da ɗabi'a irin ta waliwa ne, ta bawan Allah ne, ai zaka ji daɗi. Ba da ce a ɗauko ɗabi'a ta manzan Allah a ɗauka a baka, ai ka san ka ji daɗi, ka samu albarka, ka samu rahama. To dan uwa, wajibi ne ka tsaya ka wannan matattakala ta huɗu, kana takawa sai ta zuƙe yaranka wanda kake yi. Balarabe ne kai, Bahaushe ne kai, Inyamuri ne kai, Ibo kenan, a'a kai Bature ne kai, an gane ko Banasare ne kai, kowane irin yare ne da kai, sai a zuƙe shi a ɗauko yaren Alƙur'ani, yaren Allahu, yaren Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai a cusa maka a ranar. Ko baka san alifun ba'un ba a duniya kan jahilcin da kai a duniya, in dai ka hau aljanna ka samu wannan matattakala, ɗabi'a za a baka? Ma'ana za a baka zance irin na Allah, ka zama Balarabe, za ka iya larabci. Balarabe za ka ji ka larabci kake sosai, ɗan aljanna ba jahili.
Ba kamar duniya ba ce. In da ma ka zo wannan tabbata kana haka kana taka, sai ta zuƙe jahilcinka, sai ta tumbuɗo ma ilimi, ka san komai. La ilaha illallah. Ka ji fa wata rahama, ka ji wata rahama fa. Yan uwa, wajibi ne wallahi mu riƙe manzon Allah, mu kula da annabi. Ka ji irin ɗabi'ar da za a baka. Allah larabci yake ji? Ai shi ba balarabe ba ne, ko balarabe ne? Allah balarabe ba ne, amma dan ya girmama yaren annabi Muhammadu ya ringa tsarkake wato ainihin kabila bayan kabila, kabila bayan kabila, sai da izo kan Hashimawa, sai ce da zancen ku za mu yi magana a Qur'ani. La ilaha illallah. Allah iya da i zama balarabe saboda annabi Muhammadu balarabe ne, iya da ya zance da larabci saboda me? Yaren annabi Muhammadu ne. Ba za ka girma wannan ba? An ce dole ka girmama yaren larabci saboda manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana yaren larabci. In fa Allah ya gaya Jibrilu abin da zai gaya masa, in ji zo gun manzo Allah, shi kuma Jibrilu ba balarabe ba ne, Jibrilu yare yake ji, Sirraniyanci yake ji Jibrilu. Amma zo gun manzo Allah zai kada kunnensa, sai ban magana Sirraniyanci. Kaji ba? Shi kuma manzo Allah da ya ji wannan, sai Allah ya naɗan mada abun a zuciyarsa, ya translation in, sai ya faɗa da larabci, yace Allah kaza, yace kaza, yace la ilaha illallah. Ka ilimi ya kare akan annabi. Shi sa shi kansa annabi sunansa ilimi. Allah ya sifatu da ilimi, za ka ce manzo Allah shine ilimin gabaki ɗaya. To malam, Allah gafarta malam, annabi Muhammad in ka rasa shi wallahi kai asara a duniya, kai a lahira. Na sa gaya ma, ka zo a duniya banza, za ka zo ka tafi aje banza, Allah ya tattara ka, idan kule ka, jefa ka a wutar jahannama. Wallahi duk zunubin da zaka yi Allah na yadda Allah zai gafarta maka, amma kar ka taba kadarin annabi Muhammadu. In ka taba manzon Allah, Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka kula da maganar da nake gaya ma. Kuma za a je gaban Allah din, duk waɗannan masu gaya annabi wasu maganar da bai kamata ba, sai an je ranar kiyama. Na rantse da Allah, ba hannu za a ciza ba, kafa za a ciza a wannan ranar. To baka da mafita, annabi ne mafita. Allah subhanahu wataala, za mu zo gwagwarwai alkiyama, ka ji alkiyaman ma ta waye? Ta manzon Allah ce, dan shi za a tashe ta, shine komai a ranar alkiyama. Duk wani mai matsayi a ranar alkiyama wallahi bai sai magana ba sai annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To ko wanda yake da wannan matsayi, ba mun gama ba mu? Alhamdulillah, Allah ya mana baiwa, ya mana kyauta, mu al'umma annabi da ya ban mu a ƙarshe, kuma ya sada mu da annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, kuma Allah i wayar da mu akan annabi, sannan i nuna mana manzo Allah, muka riƙe annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da alqur'ani izu 60 ajiya sai da ni farki da annabi Muhammadu. Idan ba na yi ba, kada Allah kai mun rahama. A daren jiya fa, yau in waye yau, wallahi sai da na ga annabi Muhammadu alaihi salatu, na ga Abubakar Siddiqu ana auna wani abu kamar kwaki haka. Na ce ya Rasulullah, ka an auna ba? Ice a uba na dan tsaya, riƙe mun da nan. Wallahi Allah, kuma idan ƙarya na yi, rahama Allah kai yaban ita. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Abubakar Siddiqu ya ce ya Rasulullah, bayan zuba ba wannan, sai na rungumi jikin annabi kawai sai na farka. Ka ji fa, na rantse da zatin Allah ɗaya ne haka ne daren jiya. Ba na son faɗa wani abun, amma wani abun ne sai ka faɗa don ni'ima ce, rahama ce, albarka ce. Wa amma bi ni'imati rabbika fadis, ka zantar da ni wanda Allah ya maka. Wallahi ka ji abun da na gaya ma, kuma ka san baya wa Allah wasa. Wallahi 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 wallahi, in ƙarya ne, Allah rahama ba na so kanka bani ita. A daren jiya waye wai yau sai da na ga annabi Muhammad, har matata na gaya, nace kin ga ku kaza kaza da sauransu. Ka gani? To saboda haka mu Allah ya riga ya karɓa al'amarin mu, ya sada mu da manzo Allah. Shi yasa mu ba ma shakka, ba ma tunani, ba ma kokonto. Mun san duk abin da muke Allah ya karɓa, Annabi Muhammad ya karɓa, mala'iku sun karɓa, alhamdulillah. Shi yasa duk abin da za mu gaya ma akan annabi, gaskiya za mu gaya maka. To me za ka yi mana? Baka da abin da za ka ba mu akan annabi, me kai? Tunda Allah ya ba manzon Allah, ba ya ba mu duniya ba mu lahira ba, to me muke nema a gun wani? To kaga duk abin da zaka ji an faɗa dan annabi, Allah zai baka shi. Allah ya ce ya wadatu. Amma ga manzo Allah nan, ku riƙe shine rahama ku, shine albarka, shine daraja, shine tsarki, shine haske, shine duk wani abu da kake buƙata a gun Allah. Je ka rungumi annabi Muhammadu, Allah sai ya baka abu. Amma wallahi ka saki annabi ko, na rantse da Allah, ba kai ba rahama Allah, ba kai ba afuwa Allah, ba kai ba gafara Allah, ba kai ba duk wata daraja da kake tunanin zaka samu. Ai ka bata a baya, ka ba annabi. In ka ba annabi komai ya lalace ba? Komai ya lalace dan uwa. Saboda haka kullum muke jan hankalinku, ku dawo, ku canja tafiya, ku canja ra'ayi, ku dawo a rungume matafiyar manzon Allah. Ita ce guda ɗaya ta Allah za ta kai ka gun la ilaha illallah. Amma baka riƙe wannan ba, wallahi ba kai a wannan tafiyar gabaki ɗaya. Shi yasa mu alhamdulillah. To kaga dan uwa, Wannan matattakala ta huɗu ga abin da za ta baka. Sannan matattakala ta biyar idan ka taka taka, Allah subhanahu wata'ala zai canja ka ga baki ɗaya, i canja ma komai da komai. Ka san kyawun da za a baka, siffar da za a baka na yare da za a baka, ai na gaya ma dama yaren larabci ne. To wanda kuma za a baka, kaga dai kyan ba indiye, kaga kyan ba larabe, kaga kyan ba yahude, kaga kyan ba nasare. To idan aka baka wannan can ko, na rantse da Allah duhu za su yi, baki wulik za su yi. Allah ya canja ka ga baki ɗaya, ya yi ka kamar gold, kamar diamond, ko ba za ka ragu ba. Kullum ƙara kyau kake a cikin aljanna, kullum ƙara kyau kake yi. To dan Allah dan annabi, in baka bi hanyar manzon Allah ba, wannan abun fa ba za ka same shi ba. Haihata haihata ya rabu da kai har abadan abadan. Ako aka ce abu ya rabu da kai, ai kaga an yi asara. Kullum sa muke jan mutane a wannan ƙasar da muke ƙwaya ɗai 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 awa 500 muke na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ba dan komai ba saboda bayan Allah masoya manzon Allah dan su muke. Mu dan mai ƙaunar annabi muke faɗar manzon Allah ɗin, ya ji ya ƙara san annabi kuma tafiya akan ƙaunar manzon Allah, haka kawai muke shi sa. Saboda haka ƴan uwa, wallahi azim, a dawo duk abin da za ka yi in ba annabi ka samu ba an samu matsala. To kaga a ƙarshen mu'amala in kawo matattakala in yanke ta bakwai, kana hawa Allah zai tara annabawa da mala'iku da aljanu masu imani jinnu nasibina da ku ‘ya'yan adam mutane gaba ɗaya da al'umma Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ya tattara mu a nan wajen ya ce, ya ku bayina, ‘ya'yan bayina, ‘ya'yan kuyangina, ba ku ganni ba kuka yi imani da ni, ba ku ganni ba kuke yin alwala, ku yi tsarki, ku zo gabana, ku yi sallah da rana, ku yi sallah ma'ana da asuba, ku yi sallah da azur, ku yi sallah da la'asar, ku yi sallah da magariba, ku yi sallah da insha'i, ku tashi cikin dare, ku kuma turo na fulfuli saboda yadda da ni da imani da ni ne Ubangijinku. Sannan ku bauta mun, ku zo ku yi azumi, ba gadi na sa ku ba, ban sa masu gadin ku ba, ni nake kiyaye azumin ku. Ku ɗauki azumi tun farkon rana har zuwa ƙarshen ta, ba ci ba sha ba kalle kalle mara kyau, ba ainihin a kame farji a kame hannu, ba alfasha kala kala a bakin ku. Saboda ni kuke wannan, ba ku ganni ba, da kun ganni ya za ku yi, ba ku ga rahamata ba, da kun ganta ya za ku yi. Allah ce to a wannan matattakala ta bakwai zan muku ta goma shi, ni Allah da na ɓuya na rufe kai na rif, na ce ba wanda zai ganni sai ya zo wannan ranar. To ga wannan ranar, ga matatakalar da ni Allahu za ku ganni, zan zuhuri, zan buruzi, in fito ƙarara yau, ni ne Allahu ku, in cire duk wani hijabi ku ga tinkin tsuran zati na na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, kar ka bari nan gunya baka, kar ka bari nan gunya baka, kar ka bari nan gunya baka. In ka bari nan gunya baka, ka yi asara, ka yi asara, ka lalace, ka shiga uku, ka samu matsala. Amma ka yi ƙoƙari, ka yi istighfari, ka yi hailala, ka riƙe manzan Allah, salatun manzan Allah, kusanci da annabi, to ka samu dacewa. Nan wajen Allah zai zuhuri, Allah ya fito ƙarara ya ce gani Allahu, ni ne Allah da na gagari mala'iku su ganni, na gagari annaba su ganni, na gagari mutane su ganni, na gagari aljanu su ganni, sai da kuka bauta mun muka zo da ku wannan matsayin. To a nan zan nuna muku ni ne Allah da na rufe kaina ne da ganni. Idan da ya taba gani na ido ɗaya da tak shine idan habibi rasulullahi. Gashi gashi Allah ce to dan shi zan baku aljanna. Allah ya ɗauko certificate adadin wa'annan yan aljanna sai dan ka annabi Muhammadu ce raba. To dan Allah in ba ka san annabi, wallahi ko ni ina gudun ya rasulullahi kanka bashi, wallahi kan ce kanka bashi, ƙarya yake baya son ka. To amma kana ƙaunar manzo Allah, murna za ka yi, kana wani shauki, kana kallon fuskar manzo Allah tana wal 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 wal, tana kyalli, tana sheƙi. Ana gafarta mala, annabi ikalle ka da idan nan dara dara, ya ce wani ungo naka, wani duk wannan annabi zai bai certificate, wallahi sai ya faɗi sunanka, ya ce wani ungo, wani ungo, wani ungo, wani ungo, wani ungo, wa ai tarabawa aljanna. Anan Allah zai ce raba certificate da kanka na aljanna. To dan Allah dan annabi, in baka riƙe annabi ba, dan Allah zaka samu wannan abu.
Kaga ba za ka same shi ba. Shi sa wajibi ne yan uwa mu dawo da baya mu riƙe Annabi alaihi salatu wassalam. Shine a duniya, shine a lahira, shine rabon mu na duniya, shine rabon mu na lahira. Shi wannan shi Allah ya sa gaba, shi za mu sa a gaba. Shi Allah yake so, shi za mu so. Shi Allah yake kalla, shi za mu kallata. Shi Allah idafa ya hasko mana, shi za mu dafa mu haska kanmu. In muka samu kuskure akan Annabi, to fa na faɗa wallahi talla abiya lalace gaba ki ɗaya. Shi sa wajibi ne yan uwa mu tsaya mu tantance. In ka shiga cikin aljanna nan, muna shiga cikin aljanna, la ilaha illallah. Tsaya ka ji rahama kaɗan daga ciki, duk da ba maganar aljanna zan yi ba, amma ba an gaya ma wani abu daga ciki. In ka shiga aljanna kana takawa haka, sai Allah ce ma to wannan aljanna da na kirkira don ku na yi ku bayina, za a baka gida guda 50,000 kai kaɗai ba, gida 50,000 ka ji daga guna. Kowane gida ɗaya akwai ɗaki 50,000, kowane ɗaki ɗaya akwai gado 50,000. Kaji kowane gado ɗaya kana ji na akwai shimfiɗa kala 50,000. Kowace shimfiɗa ɗaya akwai matan aljanna hurul aini 50,000 a kai. Dunaka ne, kalarsu daban-daban, suna ƙyalli, suna sheƙi, suna sheƙi, suna walwali. Ka gane? To wannan fa naka ne kai kai kaɗai. In ka shiga aljanna kaga Allah ya ɗauke ma abubuwa da yawa. Kaga ba za ka yi alwala ba, za ka yi in yanke maka. In ka shiga aljanna ba za ka yi fitsari ba har abada, ba za ka yi tusa ba har abada, ba za ka yi kashi ba har abada, ba za ka yi mani ba a ganshi, ba za ka yi wadi ba a ganshi, ba za ka yi mazi ba a ganshi. Mace ba za ki al'ada ba, ba za ki nifasi ba, dan ba a yi wa a cikin aljanna. Ni'ima ce kan ni'ima, rahama kan rahama, albarka kan albarka, daraja kan albarka, daraja a cikin aljanna. Allah zai baka wannan dan kadarin sirrin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To kaga kenan wannan annabi shine abun nema, wannan annabi shine abun kaso, shine abun ka kiyaye shi. Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya tabbatar da ga yanda tsarin tafiyar la ilaha illallah take. To ƙarshen mu'amala za mu kwana a nan. Mun yi kaset ɗin na awa 1 kamar inda na faɗa, insha Allahu kullum za a rinƙa yi sai mun cika wannan kaset na awa 500 kamar inda dama an fara shi kuma aka samu 'yan matsaloli. In Allah ya da Allah zai taimaka mana, Allah ya dafa mana, ku taya mu addu'a. Za mu yi wannan kaset na awa ɗai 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 awa 500 na sirrin girman kadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.